Yanzu haka da tsakar rana a Iran. Dakarun juyin juya hali na Iran sun samu nasarar kakkaɓo jirgin leƙen asiri mafi tsada na ƙasar Amurka mai suna MQ-4C Triton. Jirgin mara matuƙi yana gudanar da ayyukan leƙen asiri ne a kusa da mashigar ruwan Hormuz, sai aka neme shi aka rasa. Wato masu kula da shi suka daina ganin sa a allon talabijin da suke bibiyarsa, wanda hakan ya tabbatar da cewa Iran ce ta kakkaɓo shi. A wani rahoton na daban, Malam Sa'id Khatibzadeh, mataimakin ministan harkokin waje na Iran, ya sanar da cewa wakilan Iran za su je ƙasar Pakistan domin fara tattaunawa da wakilin Amurka. Amma fa idan ita Amurkan ta dakatar da Isra'ila daga kai hare-haren da take yi a Lebanon. Hakanan dai babban ɗan jam'iyyar adawa na ƙasar Isra'ila Yair Golan ya bayyana cewa Isra'ila ta tafka babban abun kunya a wannan yaƙin da aka yi da Iran. Don haka gwara ma Netanyahu ya dakatar da sojojin Isra'ila akan harin da suke kai wa Lebanon. Domin abin da suke yi nuni yake da gazawarsu, me yasa ba su yi hakan ga Iran ba, sai kawai su afkawa ƙasar da suka san cewa ba su da ƙwararrun sojoji? Idan har sojojin Netanyahu da gaske suke, to su rufar wa Iran shine za a yaba musu. Wasu daga cikin rahotannin abubuwan da ke faruwa yau Alhamis kenan. Sai da Khadija Hussaini Dukku. Ku ci gaba da kasancewa da.